Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abi bakinsa ya kasa rufuwa, kamar daga sama suka ji ya ce, "Allah ya inganta." Duk da a hankali ya yi maganar, hakan bai hana su ganin motsawar leɓɓansa ba. Khalil da ke kusa da shi ya ce, "La, Abi ya yi magana Moma." Ba Moma ba, hatta da jakadiya sakin kwanon hannunta ta yi ta waigo tana kallon Abi. Anty Mimi ta tura laptop ɗin gabanta ta faɗo. Haka ma Samha wuntsulowa ta yi daga kujerar da take zaune, ta yo inda gadon Abi yake. Gaba ɗaya suka rufu a kan Abi. Kowa yana son ganin gaskiyar batun Khalil. Murmushi Abi ya musu yana jinjina kai alamar gaskiya ne. Sannan a hankali ya kuma furta, "Da gaske Khalil yake." Ai yau babu kunya Moma ta rungume Abi a gaban su Anty Mimi ta fashe da kuka mai ban tausayi. Anty Mimi ta haɗa Moma da Abi ɗin ta rungume ita ma. Jikin Samha har ɓari yake yi ta kira lambar Galadima ta Najeriya. Ya rako su Waziri da za su tafi kiran Samha ya shigo, bai ɗauka ba, ita kuma bata gaji da kira ba. Sai da su Waziri suka wuce sannan ya ciro wayar a aljihunsa, cike da haushin wane ne mai nacin nan. Yana dubawa ya ga Samha ce. Murmushi ya kawai sannan ya kira ta da kansa. Bugu ɗaya Samha ta ɗaga. Kuka kawai ta fashe masa da shi. Zuciyar Galadima ta shiga tsitsinkewa, tsawa ya daka mata yana tambayar, "Lafiya?" Share hawayenta ta yi, murya na rawa ta ce, "Uncle Sam, wallahi Abi ya yi magana. Yanzun nan da Uncle Sauban ya kira ya ce Anty Gimbiya na da ciki, sai Abi ya ce Allah ya inganta." Galadima ya ciro wayar a kunnensa ya kuma kallon lambar. Tunaninsa wasu ne kawai ke son masa yawo da hankali. Ganin dai da gaske lambar Samha ɗin ce sai ya maida a kunnen. Cikin sanyin murya ya kira ainihin sunan Samha. "Zina, ba na son wasan banza, ke ma kin sani." "Wallahi uncle, ba wasa nake ba, ga Moma ma ka ji a wajenta." Kafin ya ce wani abu ya ji muryar Moma na masa sallama. Yanayin muryarta ya saka shi lumshe idanunsa. Moma ta ce, "Muhammad, yau rana ce da ba za mu manta da ita ba a tarihinmu. Kyautar abin da kuɗi ba ya saya, Allah kuma ya ba mu takawa damar magana. Na rasa yadda zan misalta farin cikina, Muhammad." Wasu hawaye ne suka gangaro a kumatun Galadima, ga murmushi ya ƙi barin fuskarsa. Cikin nutsatstsiyar muryarsa ya ce, "Moma, ko yanzu Ubangiji ya ɗauki raina, ya gama mun komai. Moma, me zan yi duniya ta san ina cikin tsantsar farin ciki da tun da na zo duniya ban taɓa riska ba?" Dariya Moma ta yi ta ce, "Godiyar Allah ta wadatar da komai, Muhammad. Lallai yarona zai zama baba." Galadima ya yi dariya yana goge hawayen fuskarsa. "Moma, ba mu Abi wayar nan." Cikin tsokana ta ce, "Nawa za ka biya? Ka san mu yanzu komai na kuɗi ne." Sosai yake dariya har jerarrun haƙoransa na bayyana. Dogaransa duk sun saki baki suna kallonsa, duk da ba jin maganar da yake suke ba. Tun da suke da shi ba su taɓa ganin yana dariya makamancin wannan ba. Sauban kan ai hotuna yake ta masa bai sani ba. "Shi kenan Moma, in har ba ki haɗa ni da Abi ba, ke ma kuwa ɗiyarki ba za ta dawo Indiya ba ashe." "A'a, me ya yi zafi? In dai takawa ne ga shi." Nan ma dariyar Galadima ya yi. Abi da tun ɗazu yake ta murmushi shi ma saboda a hands free Moma ta saka wayar duk suna ji. A hankali ya ce, "Daddy unborn." Galadima bai ji me Abi ya faɗa ba, amma tabbas yana jiyo alamun motsi. Da sauri ya ce, "Moma, video call please." Mota ya buɗe ya shiga, Sauban ma ya ƙaraso don kuma taya ɗan uwansa murnar bayyana cikin Galadima bai samu kansa ba balle su keɓe. Motar ya shigo shi ma. Ganin video call Galadima ya haɗa da su Moma sai ya matso kusa da shi sosai yana ɗaga musu hannu. Moma ta ce, "Au, autana ina ka shige wai?" "Moma, ina za ki gani na zama abban unborn?" Dariya sosai suka sanya Galadima ya rankwashi kansa. Wayar aka saka kusa da Abi sosai. A hankali ya ce, "Lallai waɗannan iyaye akwai zumuɗi dai." Ba su ji me ya faɗa ba amma sun gane ta hanyar motsin leɓɓansa. Cikin zaro ido Sauban ya ce, "Abi?" Sai kawai ya rungume Galadima ya fashe da kukan farin ciki. Masu sauraro.
Na ba ma kowa damar ƙiyasta wannan farin cikin a zuciyarsa shi ma. A lokacin da Galadima suke can suna waya da su Moma, Munaya ta farka, Dr. Farida ta cire mata ƙarin ruwan don ya ƙare. Ta kalli Dr. Farida ta ce, "Doctor, Abba na fa, kar ki ce min dai Abba na ya mutu don Allah." Hannunta Dr. Farida ta riƙo, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Gimbiyarmu, Abbanki na nan da ransa, insha Allahu kuma zai tashi. Ke dai ki ci gaba da masa addu'a kin ji?" Kai Munaya ta jinjina mata sannan ta ce, "To zan yi fitsari." Dr. Farida ta amsa da to, da kanta ta taimaka Munaya ta shiga bayi. Fitowa ta yi ta bata waje sai da ta gama sannan ta kuma taimaka mata ta fito. "Doctor, 'yan gidanmu fa?" Murmushi Farida ta yi cikin tsokana ta ce, "Gimbiya Galadima ya kamata ki fara tambaya ai." Murmushi kawai Munaya ta yi amma bata ce komai ba. Dr. Farida ta ce, "To bara na musu magana." Babu daɗewa sai ga 'yan gidanmu na ta shigowa, yanda kowanne fuskarsa ke a washe sai suka bani mamaki. Na kasa haƙuri na ce, "Abba ne ya tashi kuke farin ciki haka? Shi ma insha Allahu zai tashi 'yar albarka," cewar Innaro tana dariya. Ni duk sun kuma ɗaure min kai da addu'ar da suke yi suna faɗin Allah ya inganta. Maman su Fauziya ta ce me nake so a kawo min na ci, na ce ba na jin yunwa mama, ni so nake ma na kuma ganin Abba. Kar ki damu, Abba yana barci ne, ke dai ki samu ki ci abinci, bebinmu ya ƙara ƙato kafin ki haifo mana. Ban fahimci maganar ta Firdausu ba, don na ga a wajen akwai masu ciki da yawa. Anty Ramla, Anty Kalisa, Anty Hauwa'u, Siyama, Zara, Anty Raihana, duk cikinsu ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Na kalli innarmu da ke tsaye bata ce komai ba, murmushi na mata ita ma sai ta mayar min. Na ce, "Wai har yanzu Munubiya ba a cire mata ruwan ba?" Mama Rabi'a ta bani amsa da cewa an cire, barci take yi. Cikin maraiceewar murya na ce, "Allah sarki sweetheart ɗina, Allah ya baki lafiya." Duk suka amsa da amin. Dr. Farida ta shigo tana sanar musu ga Galadima nan zai shigo. 'Yan rige-rigen fita iyayena suka fara yi, kowa yana jin nauyin siriki ya shigo ya iske shi. Ni dariya ma suka bani. Na yi murmushi ina komawa na kwanta. Sai da suka fita kaf sannan na fara jiyo takun takalminsa. Idanu na lumshe kamar mai barci. Tun da ya shigo idonsa na kaina ya ci gaba da takowa gaban gadon. Duk tunaninsa barcin gaske nake yi. Maimakon ya zauna sai ya dafa gadon ya rankwaɓo kaina da sauri da sauri zuciyata ta fara bugu saboda kusanto ni da yake yi. Fuskarsa dab da tawa tamkar zai haɗe tuna sai ya janye ya maida saitin goshina ya manna min kiss guda biyu a goshi da saman hanci. Cike da mamaki na waro manyan idanuna. Kallon ido cikin ido muka yi ma juna ya ɗaga min gira ɗaya. Saurin kau da idanuna na yi gefe, shi kuma ya ja kujera ya zauna dab da fuskata yana murmushi. Mun ja wasu seconds sannan ya saka hannunsa bisa kumatuna ya juyo da face ɗina inda yake. Ƙin buɗe idona na yi na kalle sa, bai damu ba ya ce, "Yallaɓiya, dama haka kike da saurin cafke abu?" Babu shiri na waro idanuna kansa na ce, "Yallaɓai, me na cafke?" Idanunsa ya ɗan jujjuya alamar tunani sai kuma ya kalle ni. Har yanzu hannunsa na tallafe da fuskata ya ce, "Uhum, me ma kika cafke? Na manta ma." Ya ƙare maganar da ɗage kafaɗa yana taɓe baki. Ɗan hararsa na yi ina tura baki, mutumin nan ya iya rainin wayo. Yanzu ma murmushin ya min sai kuma ya ɗora hannunsa saman shafaffen cikina mai kama da babu ko kayan ciki balle ka yi tunanin akwai mutum. Da sauri na riƙe hannunsa ina faɗin, "Yallaɓai, lafiya kuwa?" Cikin basarwa ya ce, "Ita ce ta kawo haka. Baki min murna ba." Na ce, "Murna kuma ta me?" Cikin ɗage gira ɗaya ya ce, "Muhammad Samir Saifuddin ya zama papa." Ɗaure min kai maganarsa ta yi, na yunƙura a hankali zan miƙewa ya taimaka min na zauna yana faɗin, "Yi da kula, kar ki ma jama'ar gari ɓarna idan akwai sarkinsu a nan. Kar ki yi wa jama'ar gari ɓarna don akwai sarkinsu a nan." Waige-waige na fara yi, ni dai ban ga kowa ba bayan mu biyun da ke zaune. Sai na ɗauka da kansa yake, na ɗan taɓe bakina kawai. Shi ma sai ya taɓa bakin yana komawa ya zauna. Kusan mintuna 2 duk muka yi shiru. Zuwa can na ce, "Ni kam dai na dawo normal, ka ce musu su sallame ni kawai." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Na fi buƙatar hakan. Me kike so Samir ya miki a kyauta da shi? Me kike so Samir ya miki kyauta da shi? Kyauta kuma a kan me?" Abi ya fara magana. Babu shiri na wuntsulo daga gadon ina faɗin, "Da gaske?" Da sauri Galadima ya riƙo ni jikinsa har rawa yake yi, ji na nai kawai bisa cinyarsa. "Yallaɓai," na faɗa cikin zaro idanu. Sai kuma na hau waige-waigen kar wani fa ya gan mu. Dafi ya matso da fuskarsa kusa da tawa, numfashin junanmu na sauka bisa fuskokinmu.
Na maraice fuska tamkar zan yi kuka. Yadda ya saka idonsa cikin nawa tsigar jikina duk ta mimmiƙe. Jikina har tsuma yake yi amma tsabar muguntarsa ya ƙi ya janye. Ya kuma hana ni damar da zan janye nawa. A hankali tamkar mai raɗa ya ce, ki kula domin abin cikin ƙwan ya fi ƙwan daɗi my friend. Ya ƙare maganar da ɗage min gira sama. Lumshe idanuna na yi ko zan samu sassauci daina ganin abin da ke yawo a idanun Galadima. Hakan ya ba shi damar ɗora bakinsa a kan nawa shi ma ya lumshe nasa idanun. Babu shiri na buɗe nawa saboda tsorata. Babu shiri na buɗe nawa saboda tsorata. Ni Munaya me ke damun wannan bawa yau? Duk yadda na so ƙwatar kaina hakan ya gagara. Dole na sallama ya iya yinsa sannan ya sake ni. Zumbur na miƙe daga jikinsa ina sharar ƙwallar takaici, shi ma sai ya miƙe yana karkaɗa min ɗan yatsa. Ya matso dab da ni a hankali ya furta, kyautar farko kenan. Juyawa ya fita yana murmushi da gyara zaman hular kansa. Na bi shi da kallo ina maimaita zancensa na ƙarshe. Kyautar farko, kamar ya kyautar farko, me yake nufi to? Ban kai ga samo amsarsa ba Dr. Farida ta shigo tana murmushi. Gimbiyarmu, yallaɓai ya ce a baki sallama, ku je gida ki huta gaba ɗaya. Saboda ba na son tafiya sai na ce, Doctor, jikina bai gama saki ba, ki ce masa sai dare za ku sallame ni. Dariya ta yi ta nuna min Galadima da ke bakin ƙofa tsaye ya harɗe hannaye a ƙirji. Baki na zumburo gaba saboda borin kunya. Shi kuma ya janye idanunsa yana taɓe baki. Dr. Farida ta ba mu sallama, na ɗauki alkyabbata na saka tare da ɗaukar handbag ɗita, sai wani ciccin magani nake yi. Shi da nake yi don shi ya wani share tamkar bai gane da shi nake ba. Ji na ya saƙalo hannunsa cikin nawa, na kalle shi da sauri sai ya kanne min ido ɗaya. Ja na yi na tsaya, shi ma sai ya tsaya. Ga mutane duk sun zubo mana idanu kuma har 'yan gidanmu. Tamkar zan fasa ihu na ce, yallaɓai, ni dai wallahi ka sake ni. Kai ba ka jin kunyar su innarmu ma? Ya ce kai Allah dai ya shirye. Ya ce kai Allah dai ya shirye ka Samir. Yallaɓiya Samir na jin kunyar su innarmu fa. Sai dai kuma yana gudun a masa gangancin abin cikin ƙwan ne. Kallonsa na yi, wai menene wannan abin cikin ƙwan da ka ishi mutane da faɗa? Ya ɗan ɗora hannunsa saman bakinsa alamar mamaki. Yanzun nan baki san abin cikin ƙwan ba friend? Lallai news ya wuce da ke. Ina taya ki jaje kam. Kuma kulle min kai yayi a duhu. Ita dai Dr. Farida da ke bayan mu sai kuma burge ta muke da bata dariyar salon namu. Mutane kam da ke kallon mu tunaninsu ko da Dr. Farida muke magana, don ba za ka taɓa ɗauka Galadima ya iya zaro magana haka ba. Ni kaina mamakin dama yana magana mai tsayi irin haka nake yi. Na rasa me ya ɗabbaka wannan farin cikin nasa na yau. Duk da ba wai yana ta dariya ba ne ba. Fuskarsa na nan yadda take babu walwala, sai dai yau akwai sakewa tattare da shi. Kuma yakan yawaita murmushi ba kamar koyaushe ba. Ni dai na ce don Allah yallaɓai ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa gaban su Baba ƙarami a haka ba. Bai ce komai ba ya saki hannuna, amma mun ci gaba da tafiya kafaɗa da kafaɗa. Ta kuyanga cikin kuyangin da uwar gidan sarki ta haɗo mu ta yi saurin tasowa ta karɓi bag ɗin hannuna. Ba Musa ba na miƙa mata. Mutane sai gaishe ni suke yi, ni dai kunya ma ta ishe ni don wasu sun girme min. Mun isa gaban 'yan gidanmu, kowa ya taso yana ƙara min sannu da jiki, ni dai sai ce musu nake na samu sauƙi. Ɗakin da Abba yake muka shiga, hawaye suka cika min idanu. Galadima ya riƙo min hannu, kallonsa na yi sai ya girgiza min kai alamar kar na yi. Ban ce komai ba na janye idanuna sannan na ƙarasa gaban gadon na fara tofa masa addu'o'i. Shi ma Galadima ya matso ya taya ni, daga nan fitowa muka yi. Galadima ya kuma gargaɗar police ɗin akan su kula sosai. In har wata matsala ta biyo baya to su yi kuka da kansu. Cikin girmamawa suka amsa masa da insha Allah hakan ba za ta faru ba ma. Ni dai ina wajen 'yan gidanmu ji nake kamar kar na tafi wallahi. Amma Inno ta ce kar ta ji kar ta gani. Na bi mijina na je gida na huta. Su ma sauran 'yan uwana duk gida za su tafi haka nan tunda dai iya ƙoƙari Galadima tsaye yake akan komai na Abba. Dukkan kulawa ya saka ana bashi gwargwadon iko. Ni dai sai zumbura baki nake, su Firdausu na min dariya. Muna haka Galadima ya ƙaraso wajen cikin girmamawa ya ce, ya kamata su ma 'yan gidanmu su je gida haka nan su huta. Insha Allahu Abba zai samu kulawa tamkar. Godiya suka shiga yi masa, Innaro na ta kwarara masa addu'o'in gamawa da rayuwa lafiya da samun afuwa shi ma ga mahaifinsa. Ta ƙare magana da faɗin Allah ya kawo mana kishiyata ko an guna duniya lafiya. Ƙasaitaccen murmushi Galadima ya yi a kan leɓɓansa ya amsa da amin Granny. Daga nan wajen Munubiya muka nufa.
Su ma 'yan gidanmu suka shiga don su ƙara ganin Abba su tafi. Munubiya na kwance tana barci, har yanzu ana ƙara mata ruwa. Rungume ta na yi ina hawa yayin da Galadima da ya Marwan suke gaisawa cikin mutunta juna. Ina jin su suna ma juna congrats amma ban fahimci na menene ba. Na ce, "Ya Marwan, wai me ke damun sweetheart ne haka ta rame?" Dariya ya Marwan ya yi ya ce, "Bebin ku ne." La ya Marwan, kana nufin tana da ciki ne? Kansa ya jinjina min. Cike da murna na kuma rungume Munubiya ina faɗin, "Ashe na kusa zama mommy." Galadima ya kau da kai gefe yana murmushi kawai, shi ma ya Marwan sai ƙaramar dariya yake yi. Da ƙyar dai na haƙura na baro asibitin nan ba don na so ba. Su ma 'yan gidanmu duk sun wuce. A mota sai zumbure-zumburen baki nake yi saboda haushin ban so rabuwa da 'yan uwana ba yanzu. Galadima ya wani share ni. Shi kam duk ya gaji ne, bai cika wahalar zirga-zirga irin haka ba. Ga shi dama ba wani isasshen barci ya samu ba jiya. Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Wai ina ya Sauban ne?" Bai ɗago daga latsa wayar da yake yi ba ya bani amsa da suna tare da Nurain. Da sauri na kalle shi don jin ya ambaci sunan wanda nake son sanin wane ne shi. Cikin kwantar da murya na ce, "Yallaɓai, wai wane ne Nurain?" Tambayar ta ba shi mamaki amma sai ya share. Ya ɗago muka haɗa ido, kowa ya janye cikin basarwa. Bai bani amsar ba har muka shiga cikin masarautar. Tun da aka buɗe mana muka fito hadimansa suka yi ca a kanmu, kowanne ƙoƙarin nuna farin cikinsa yake ga Galadima. Ca suke, "Allah dai ya inganta mana. Ranki ya daɗe, Allah ya sauke ki lafiya." Cikin tsantsar farin ciki yake amsa musu, murmushi ya ƙi barin fuskarsa. Ni kam zuciyata ce ta shiga tsitstsinkewa. Idan har na fahimci inda zancensu ya nufa, ciki ne da ni, ko kuma wani ke da cikin. Galadima na kalla amma sai ya min wani muskilin murmushi yana kau da idonsa. Alkyabbar jikina ce kawai ta yi ma mutane katanga da ganin zufar da ta gama jiƙe min jiki. Tun a falon farko na dakatar da kuyangin da muke tare. Handbag ɗina na karɓa na ce su je, na gode. Cike da girmamawa suka amsa min suka fita suna min addu'ar ƙara samun lafiya. Suna fita na juyo ga Galadima amma tuni ya shige ɗakinsa. Handbag ɗin na dunguro saman kujera na bi bayansa. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ji gaskiyar lamarin. Na iske babu kowa a falonsa, don haka na shiga bedroom ɗinsa, ranar farko kenan da zan fara shiga bedroom ɗin. Babu kowa nan ma sai motsin ruwa da na jiyo a banɗaki. Waige-waige na fara yi ina ƙare ma ɗakin kallo, komai ya burge ni a ɗakin sai ƙamshin mayen turarensa da ya manne ma ɗakin. Karaf idona ya sauka akan takardar kusa da kayan da ya cire. Miƙewa na yi na ɗauko ta na dawo na zauna cikin nutsuwata na fara karantawa. Na yi mugun waro idanu ina faɗin, "Wallahi impossible. Abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan." Sai kuma na fashe da kuka. Daidai lokacin Galadima ya fito daga bathroom, sanye yake da rigar wanka fara, a hankali ya ringa takowa idonsa a kaina. Sai dai fuskarsa tamkar ba shi ne cikin walwala ba a asibiti. Bai ƙaraso inda nake ba, ya tsaya a tsakiyar ɗakin ya ci gaba da goge ruwan kansa zuwa fuska. Hankalinsa kwance. A harzuƙe na yo kansa ina ci gaba da kukana. Na ja birki a gabansa. Da ɗan yatsa na nuna masa takardar, har yanzu kuma kukan nake yi. Na ce, "Wannan cikin a jikin wa ake nufin yake?" Ɗauke fuskarsa ya yi daga kallona yana wani lumshe idanu. Ba tare da ya bani amsa ba ya taka zuwa wajen mirror. Cike da izza ya ce, "Sunan wa kika gani a jikin takardar?" Da sauri na riƙo bathtub ɗin jikinsa, cak ya tsaya. Murmushin gefen baki ya yi sai kuma ya kuma ɗaure fuska sannan ya juyo yana fuskanta ta. Inda na riƙe ya kalla yana faɗin, "Ko na kwance miki igiyar ne?" Sakin rigar ne da sauri ina share ƙwalla, cike da tsiwa na ce, "Ai ni ba 'yar iska ba ce ba." Shi kuma cikin gatse ya ce, "Amma kika yi ciki?" Hannu na aza a kaina na kuma fashewa da kuka, wallahi ko ma me za a yi sai dai a yi, ba zan haifi wannan cikin ba. Ai ba haka muka yi da kai ba. Kawai daga auren contract sai a gani da ciki. Ka tabbatar sai na zubar da shi yau ɗin nan. Don ba zan je gidan miji da agola ba. Ba kuma zan haifi ɗana na bari gidan wani ba matar uba ta kashe min. Da ƙyar ya iya danne dariyar da ke ƙoƙarin kuɓuce masa. Ya yi saurin cafko hannuna saboda zaburar da na yi zan fita. Ke, yi a hankali kar ki min asarar abin cikin ƙwan fa. Wani baƙin ciki ne ya tarnuƙo min na harzuƙo masa da masifa amma sai ya wani tsare gida. Dole na haɗiye maganar na ci gaba da kukana. Shi kuma ya watsa mini harara yana jan tagwayen tsaki. Sannan ya ja da baya ya koma bakin gadonsa ya zauna. Durƙushewa na yi saman kafet ɗin gaban gadon na fashe da kuka mai tsuma rai. Ina roƙonsa don girman Allah ka kai ni a zub da cikin nan. Ka fa tuna da girman alƙawari. A auren yarjejeniyarmu babu wannan.
Aikin haɗin gwiwa ka neme ni mu yi, kai fa ka tabbatar min da za ka kasance mai cika alƙawari. A ran da na kwana 2 a masarautar nan, me yasa yanzu za ka kasa cikawa? Ka ce min a matsayin kuskure abin da ya faru ranar ya faru. Duk da zuciyata na cike da baƙin cikin faruwar tasa, haka na haƙura, na danne, na yarda da kai. Ka taimake ni mu rabu cikin salama ba tare da ɗayanmu ya cutu ba. Kar ka ƙasƙantar da rayuwata saboda kana ganina mace kuma talaka wadda take ƙarƙashin mulkinka. Ka min adalci don girman Allah, Muhammad Samir. Tun da Munaya ta fara magana Galadima ya tsaya daga ƙoƙarin fara shafa man da yake yi. Idanunsa ya tsira mata. Dukkan maganarta ta shige sa. Duk da yana ƙaunar cikin da ke jikinta, shi ma bai so gudan jininsa ya zo da wannan hanyar da babu soyayya tsakaninsa da mahaifiyar ɗansa ba. Sai dai wayonsa ko dabararsa ba zai taɓa canza ƙaddararsu ba shi da ita. Da ƙarfi ya cije lips nashi tamkar zai huda su da haƙori. Ya miƙe tsaye yana mai fidda huci mai zafi. Takawa ya yi zuwa jikin windon ɗakin ya zuge labulen yana kallon waje. Bayi ke ta kai kawunsu hankali kwance. Duk da kasancewar rana ta take. Ya maida labulen ya rufe ya koma takowa tsakiyar ɗakin yana faɗin, tabbas ni Muhammad Samir mai cika alƙawari ne, kuma dukkan alƙawarin da na ɗauka miki ina ƙoƙarin cika su. Sai dai na yi kuskure ɗaya a cikin auren yarjejeniya. Na manta da babbar rahamar da Ubangiji yake shimfiɗawa ga dukkan wasu ma'aurata da za su iya killace kansu a matsuguni ɗaya. Na manta da ko babu aure tsakanin mace da namiji, in har za su kasance waje ɗaya, shaiɗan yakan iya zama na ukunsu ya saka su aikata saɓo. Balle mu da muke ganin akwai igiyar aure a tsakaninmu. Gaskiya kika faɗa. Mun yi yarjejeniyar aure domin gano maƙiyanmu ba ta zama abu ɗaya ba. Amma kuma sai ba mu ɗauki matakan da za mu nisanta kawunanmu ba. Daga ni har ke ba mu isa hana Ubangiji ikonsa ba a kanmu. Tabbas Allah shaida ne ba da gangan na kusance ki ba a wancan lokacin. Sannan ban san ciki ya shiga jikinki ba. To me zai sa ki zo ki titsiye ni kina min bore akan zub da shi? Bara ki ji na tabbatar miki yarinya. Ko da a ce ta hanyar aikata zina na samar da wannan cikin, ina son abuna, kuma ba za a zubar min ba. Balantana sadaki na biya, ɗimbin mutane suka shaida ke matata ce. Mu uku kaɗai muka san da wani auren contract. Don haka ki ma nutsu idan za ki nutsu. Kamar yadda kika ce duk abin da za a yi sai kin zubar da ciki ko? To ni ma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Babu uban da ya isa ya saka a zubar da cikin nan. Sai dai idan wanda ya bani ne ya karɓa, ba ni da ikon hana wannan. Idan kin ga dama ki ci gaba da duk abin da kike so har ƙudurin zub da cikin. Ni kuma Muhammad Samir ina mai miki rantsuwa da Allah sai na nuna miki ainihin colour ɗina. Ya ƙare maganar da buga yatsunsa biyu suka ba da sautin ɗas-ɗas a saitin fuskarta. Fita Munaya ta yi daga bedroom ɗin tana kuka, a haka ta isa bedroom ɗinta ta faɗa saman gado. Shi kuma tana fita ya ja wani wawan tsaki ya faɗa kan gado yana dafa kansa da ke sara masa. Ga wata yunwa da ke cinsa. Shi sai ma yanzu ya tuna ko breakfast ba su yi ba suka fita. Tsaki kawai ya ja yana jawo wayarsa, lambar Nuran ya kira. Bugu biyu ya ɗaga yana tsokanarsa da faɗin, "Ho angon ƙarni." Galadima ya danna ɓacin ransa don baya buƙatar kowa ya san wannan matsalar da ta kunno kai tsakaninsa da Munaya. Muryarsa a sake ya ce, "Kun gama ne?" "Eh, mun kammala, sai dai kuma baka faɗi da wa da wa za a ma biza ba cikin 'yan gidan nasu." Ya cije lips nashi yana gyara kwanciya, "To kai da waye ya kamata kake ganin za su tafi?" "Eh, in dai ta ni ne gaskiya ya kamata a ce cikin ƙannensa ɗaya ya je. Sai kuma momin su gimbiyarmu ita ma, tunda ka ga ita ce first wife nashi." "Ok, hakan yayi, zuwa dare sai mu je gidan mu ji yanda za su yi. Na san kai dai ba za ka shigo nan ba. Please ka ba ma Sauban abinci ya shigo mana da shi. Dan ko breakfast mai mata ba ta yi ba." "Brother, amma wannan sakaci ne ai, gashi ba ita kaɗai ba." "Wallahi na manta ne, saboda ka ga ai yanayin da take tun barin mu gidan. Ina ga zan ma Inno magana a ba mu mai abinci kawai. Hakan zai fi kam, bara na bashi ya taho yanzu kawai. Amma zuwa anjima fa sai ka fito mun haɗu." "Ok, babu damuwa." Yana yanke wayar kiran Fafi na shigowa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya picking cike da girmamawa ya ce, "Ran Fafinmu ya daɗe tare da kyakkyawan aminci. Duk da ka min laifi fa, ai dole ka fara min da daɗin baki." Murmushi Galadima ya har Sarki Abdul Fattah na jiyo sautinsa ya ce, "A gafarce ni ranka ya daɗe. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kai da Inno da dukkan ahalin masarautarka." "Alhamdulillah Muhammad, sai kuma wasu kyawawan albishir suka riske mu a wannan rana. To Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Shi kuma mahaifinka Allah ya ci gaba da ɗorar da lafiyarsa." "Amin ya rabbi ranka ya daɗe."
Muhammad, me kuma ya faru da surukinka haka mara daɗin ji? Ranka ya daɗe, ban san me ya sako shi cikin shi. Ranka ya daɗe, ban san me ya sako shi ciki ba shi kuma. Murmushi mai sauti Fafi ya gyara zamansa a kan kilisarsa. Cikin nuna kulawa ya ce, akwai abin da ba mu sani ba ne kawai, amma a fidda shi daga ƙasar kafin mu fara wani yunƙurin. Kamar Galadima na gabansa ya shiga jinjina kansa. To insha Allahu zuwa gobe da daddare idan Allah ya kai mu za su wuce. Hakan ya yi, a ci gaba da haƙuri dai ka ji Muhammad, haƙuri jari ne, jarabawa kuma tsani ce ta zuwa wajen nasara. Allah ya yi muku albarka. Amin ranka ya daɗe, na gode sosai. Yaushe za ku shigo? Shi Galadima ya yi. Hakan yana nufin kakansa na son ganinsa kenan. A ladabce ya ce, da sun tafi insha Allah. Allah ya kawo ku lafiya. Tun da suka katse wayar sai ya ta sauke ajiyar zuciya. Ko ba komai ya samu nutsuwa a kan wayar da suka yi da Fafi. Tashi ya yi ya ƙarasa shafa man sannan ya saka kayan da ba za su takura shi ba. Falonsa ya fito. Abin da ake nunawa a TV ya ɗauki hankalinsa sosai. Ana cigiyar ɗiyar minista ce wai an neme ta an rasa tun a daren jiya. A kan leɓɓansa ya furta Nurain, sai kuma ya murmushi kawai ya kwanta saman doguwar kujera. Haka Sauban ya shigo ya same shi da sallama, sai bayi biyu da ke bin sa a baya ɗauke da ledoji. Galadima ya buɗe idanunsa yana kallon su amma bai tashi ba. Bayan bayin sun ajiye suka zube suna ma Galadima barka da hutawa. Murmushi kawai ya musu ya ɗaga musu hannu. Sauban ya ba su izinin tafiya. Zama Sauban ya yi a kujerar da ke kallon Galadima, kai yau ina cikin nishaɗi. Kai yau ina cikin nishaɗi wallahi ya Sam. Kallonsa Galadima ya yi yana ɗan murmushi amma bai ce komai ba. Sauban ya ce, ya Sam, Anty Gimbiya fa? Galadima ya ce barci take yi. To fa, unborn babynmu ya zo da sabon salo kenan. Hararsa Galadima ya yi ya miƙe yana dariya ya shige bedroom. Galadima ya girgiza kai kawai yana tashi zaune. Ledojin ya duba don ganin me suka sayo. Abin da ya san za ta iya ci ya ɗauka ya fita, sai da ya ɗan yi jim a ƙofar ɗakin sannan ya shiga da sallama. Har yanzu tana a kwance tana kuka. Lips ɗinsa ya ɗan ciza sannan ya ajiye abin hannunsa saman tebul ɗin da ke gaban gadon. Idanu ya tsira ma bayanta na wasu 'yan second, ko alkyabbar bata cire ba. Zama ya yi a bakin gadon kusa da ita amma ya juya mata baya. Tun daga shigowarsa har zamansa tana jin sa amma ko motsi bata yi ba. Kusan mintuna 3 suna zaune a haka. Ganin ba ta da niyyar tashi ko kula shi ya saka shi juyawa yana kallon ta. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, tashi ki ci abinci. Shiru ta yi ta share shi ko motsi ma ba ta yi ba. Tsawa ya daka mata, babu shiri ta tashi zaune jikinta sai rawa yake yi. Tun ba yanzu ba Munaya akwai tsoron tsawa. Ba ta barin sai ta kwana amma ba ta son a mata tsawa. Shi kansa ya yi mamakin tsoratar tata. Ya watsa mata harara yana kwafa sai kuma ya ja tsaki. Alkyabbar ya cire mata sai hawaye take zirarwa. Bai kuma ce mata uffam ba ya buɗe abincin ya ajiye a gabanta. Kafe ta kawai ya yi da idanu, hakan sai ya tasirantar da tsoronsa a zuciyarta. Don haka ta fara cin abincin tana yi dai hawaye na zira. Cikin nata ba mai tsurfa ba ne ba, komai ci take hankali kwance sai dai laulayi na ciwo. Dole ta saki jiki ta ci abincin don ya kafe ta da idanu ga fuska ciɗin-ciɗin. Duk jarumtarka dole ne ka ji shakkarsa. Kallo ɗaya ta masa ta janye idonta, shi kuma ya harare ta yana faɗin, kin ƙoshi ne? Kanta ta jinjina masa tana matso ƙwalla. Bai ce komai ba ya sauke sauran abincin ƙasa sannan ya ce, sauka ki je ki yi wanka. Baki ta buɗe za ta yi magana ya dalla mata harara, sauka ta tana ƙunƙuni a kan leɓɓa. Yana kallon motsin leɓɓan nata sai dai baya jin me take faɗa. Yau kam alhamdulillah ta ji daɗin jikinta. Ko ƙarin ruwan da aka saka mata ne ya saka ta jin ƙwarin oho. Ruwa mai ɗan ɗumi ta tara ta yi wankan tana yi tana hawaye. Ita fa ko me za a yi ba masifa ba, ba za ta bar cikin nan ba. Babu yadda za a yi ta raini ciki ta haife shi, sannan ya zo daga baya ya sake ta. Ba za ta ɗauki wannan rainin hankalin ba. Su maza a kullum ɗaukar macin tunani. Kowane yayin rashin mutuncinsu suka kwaso sai ya ƙare a kan mata. Wallahi a kan cikin nan ta ɗaga masa hankali kenan har sai ya amince an zubar da shi sannan. Kuma ana zubarwa za ta ƙara gaba. Mahaifinsa kam ko ba sa tare insha Allahu za ta ci gaba da yi masa addu'o'i ana aika masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.